Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan wata mai albarka da muke ciki na watan azumin Ramadana. Allah Ubangiji ya samar mana dukkanin alkhairan da ke ciki, amin. A yayin da malamai suke ci gaba da baje Dr. Idris Dutsen Tanshi a sakamakon munanan wata mummunar kalma da ya faɗa ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babban malam, shehin malamin nan da aka sani, wato a Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos, ya fito shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, inda shi ma ya fito ya baje Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙwararan hujjoji akan wannan kalma da ya faɗa ta sakamakon dan su Ali Nuhu sun yi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ce wa zai ba su in ba Annabi ba. Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos ta kai ga har ya tona wa Dr. Idris Dutsen Tanshi asiri akan wannan maganganu da ya faɗa ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah yanzu ba tare da fata lokaci ba za mu sada ku da shehin malamin a ji cikakken maganganun da ya yi game da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi da hujjoji ƙwarara da ya kawo na nuna cewa dole ma sai an nemi taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da tona masa asiri da ya nuna cewa ma shi ai ɗan zina ne. Ku biyo mu a wannan tasha a yi sauraro da kallo.
Al-mab'usi nuran wa munqizan huwa al-murtala al-ma'ruf kanzul bariyati alayhi salatu llahi summa salamuhu salatin alayhi fawqa iddal halikati. Wannan waridin ya zo 9 ga watan 9 a 6 ga watan 9 2003. Saboda haka mai salula sai ya mutu kenan. Ali Nuhu ya bi nassin ma'ana tawassuli da manzan Allah ya kafirta shi. To mu kuma me kenan? Kafirai tuntuni. Tuntuni mu kafirai ne. Wayannan abiyatun kawai ya isa ya samu a wuta. Da yana da hannu to, amma abin mamaki shege ne shi, ba shi da uba. Wannan shegantakan ba shi da uba asalinsa, shi yasa bala'i ne haihuwan ɗan zina, bala'i ne. Shi ne a dalilinsa na rubuta Tawassul bil Mahbubi shekara 20 da wani abu kenan baya. A wannan lokacin, a lokacin ne ya ce in ba a sa iyayen manzan Allah a wuta ba an cuci mutane. Ahmad Imam ya mayar masa da martani na awa 9 7 akan wannan. To shi ɗan zina bala'insa kenan, ebo mutane ya su yadda da shi su hau keken bera duk ya kai su wuta. Wannan shine bala'i, wannan shine bala'i. A yan kuka lura da shi, ba wani mutumin da yake da martaba a wajensa a duniya, babu shi. Kowaye zai iya zaginsa. To ya taba Annabi Muhammadu, ya taba iyayen Annabi Muhammadu, to wa kuma? Ka ji kalman da yake faɗa a cikin wannan, ce baya buƙatan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ko ɗan Fodiyo, har ma manzan Allah baya da buƙata a wajen shi. To ka gani wannan iya wannan kawai bai ishe ka zamiya ba. Idan an ce Annabi bai isa ba, to waye ya isa? Me ake yi wa wannan abin da ya sa kullum muke magana akan Annabi Muhammadin kenan? In an ce Annabi bai isa ba, waye ya isa? Me kuma ke nema? Na faɗa, na sake faɗa, ƙuddaru na Annabi Salihu Ɗan zina ne. A zamanin sai da ya fitini zamanin, shine tis'atu rahadin allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Shi komi destroyer ne, destroyer ne. Wannan dalilin ƙuddaru. Sannan Musan Samiri wanda ya koya mutane bautan gunki na ɗan maraƙi, ɗan zina ne, shege ne na Annabi Musa. Shine ina jin uwar daji, sai da uwar daji ko Khadijatu Aisha Usman dan Fodiyo take kasida akan cewa wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Fir'aun mursalu. Idan dai tun azal Allah bai yi ka dan aljanna ba, to faqad khaba man labba wa khaba al-mu'ammalu, khaba man labba wa khaba al-mu'ammalu. Ce fa Musa alladhi rabbahu Fir'auna mursalu wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Fir'auna mursalu. Idan ba shege ba, banda aikin shege, ya za a yi Jibrilu ya yi tarbiyyanka ka zama ɗan wuta? Ai rashin alherin ya kai inda ya kai. Jibrilu ne ya tarbiyyan Musan Samiri, amma ɗan wuta ne. Kuma Fir'auna ya yi tarbiyyan Annabi Musa, ɗan aljanna ne. Zulhuwaisiri wanda ya ce wa manzan Allah baka yi adalci ba, gaba da gaba ya ce wa manzan Allah bai yi adalci ba, ɗan zina ne. Saboda haka menene mamaki wanda ya maimaita aiki? Akwai mamaki ciki? Duk wanda ya maimaita wannan, in dai har ka taɓa manzo Allah, a sa ba ka da dangi da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, wannan ba damuwa, amma annabi na kowa ne. Shehu Tijjani ko ba dole ba ne, in ka yarda da shi ne ka amfana, baka yarda da shi ba komai. Amma Annabi Muhammadu fa sai ka ce ba ka da buƙatuwa cikin wani abu nashi. To me ka mallaka? Ɗan shegiya. Me ka mallaka? Me ka mallaka? Me ka Allah ne yake cewa fa, Allah ne yake jan hankalin al'umma akan manzo Allah, jan hankali. Yanzu duk abubuwan da muke karanta wannan, a sa ko komin iskanci mai iskanci, baka isa ka ce abin da ake faɗa a cikin Alƙur'ani ƙarya ba ne. Ka zo da Alƙur'anin mu gaya maka, mu ja bakin ka faɗa, za ka ɗauko wani siffan ubanka ne ka sa shi a gurin? Banda annabin? Jiya na ce mun tsaya muna cewa Ƙur'ani ga baki ɗaya yana tallan annabi ne. Da muka zo ina muka tsaya? Wasu samayi wa tsarik annajamus saqib, ai a kansa muka tsaya, akan annajamus saqib kawai muka tsaya. Waye annabi? Yaya annabin yake? To wayannan saboda zatin Allah, ta yaya za su so ku tsaya ku fahimci Annabi Muhammadu? Ta yaya? Wanda suke son a yi mutuwan kasko, tunda su shegu ne, to kawai a tafi kawai a shiga wutan gabaki ɗaya. To Allah ya kiyaye. Wannan wallahi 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 tallahi ba shi da alhairi, ba shi da alhairi, ba shi irinsa irinsu. Akwai ban san wancan ɗin ba, ina ganin kamar mai kwano shi ma irinsa ne, ba ma shi ban san yaya ko ɗan tantama ne shi ma ko yaya, wanda shi ma ya ce a daina karanta a shifa, A daina karanta, saboda a masallacin Juma'a kuma yake huɗuban kara karanta Ashafa. Wai da za a fito da Ashafa in kafirci ne ma, haka ya kira da Jawahirul Iklili a masallacin Juma'a. A wani ƙaramin tsinannin ne, shi ma yana can dan an barbaza su, don duk mutumin da zai fito ya taɓa manzala a mu ba akan Annabi Muhammadu ko menene, wallahi tallahi muna daidai da mai da mutum martani. Kowaye ya taɓa manzo Allah. To yanzu saboda zatin Allah, ka kadarta kawai a ce Ali Nuhu, duk irin rawan da ya yi da duk irin kalmomin da ya yi, bai yi laifi ba sai da ya ce ya manu da Annabi. Dan Allah, bai yi laifi ba sai damuwa da Annabi Muhammadu da ya ce komi a wajen Annabi ne, kuma wani shege ne isa ya hana? Allah huwal mu'ti wa huwal qasim. Allah shine mai rabawa, manzo Allah ne mai, Allah shine mai bayarwa, manzo Allah shine mai rabawa. Waye iya kawarwa da wannan? Kuma yana cikin Bukhari. Ko kuma zai ce fahimtansa, in ba wanda ya fahimci irin fahimtansa an mutu. Wallahi mu yi a hankali. Taba Annabi Muhammadu, wallahi tallahi ba a kaiwa. E, taba Annabi Muhammadu, amma ai kun san farko dama man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Shin fada da Allah akwai ci? Babu. Amma farko ai wanda ba dole ba ne ka yadda da shi, wanda ba dole ba ne ka yadda da shi shine wali. Ba dole ba ne. In ka yi imani da shi ka amfana, in baka yi imani da shi ba ka faɗi. Amma baka amfana da abin da ya zo da shi ba. Amma ka yaƙe shi tashin hankali ne. To sai ka zo kana yaƙansa, daga yaƙansa ne fa, daga yaƙan waliyai ne aka koma kan Annabi Muhammadu kuma. Yaƙi bai ci mutum ba? Yaƙi ya ci mutum. To Allah ya kiyaye mu. Allah kar ka sa ma cikin zubin wa'annan. Ni ina ganin ma insha Allah ba mu daga cikin su. Wanda yake tare da mu a ko ina ma ya tsira, albarkar Sayyidina Rasulullahi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ba zai mana.
To alhamdulillah, masha Allah, wannan shine ya ce babban shehun malami kuma shehi a ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos, ya fito ya baje shi Dr. Idris Dutsen Tanshi tare da tona mai asiri akan wannan kalma da ya faɗa ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatan mu a nan mu ta addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da mu a cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya kasance ya sa mu kasance muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama komai wuya komai daɗi, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.